Ta tabbata rundunar tsaro ta IAS ta samu kafuwa a ranar yau 20 ga wannan wata na Disambar da muke ciki shekarar 2025. Bayan da aka ɗauki tsawon lokaci ana horar da matasan sojojin wanda adadinsu ya kai kimanin 5,000. Labarin mana yau zai ba da ƙarfi ne kacokam akan sabuwar tawagar jami'an tsaron ƙasashen IAS da aka ƙaddamar a ranar yau, wanda shugaban ƙasar Mali General Assimi Goita, shugaban haɗaka na ƙasashen IAS kuma wanda shine ya ƙaddamar da wannan tawaga a hukumance kamar yadda aka bayyana ma manema labarai. Wannan abu mai matuƙar muhimmanci wanda ya ƙayatar kuma ya gamsar da mutane da dama. Na san da dama ba su zaton hakan za ta kasance cikin wannan lokaci ba. Matsaya mu kalli abin da ya faru a wurin da kuma yadda al'amarin ya gudana. Amma kafin nan muna tunatar da mai kallo da saurare da ya danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin ba shi damar ganin abin da muke ɗorawa. A ranar yau shugaban ƙasar Mali ya ƙaddamar da kayayyakin aiki da ma tawaga ta musamman wanda adadin ta ya kai kimanin 5,000 ta jami'an tsaron ƙasashen IAS wanda suka samu horo a ƙasar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda muka bayyana muku da 'yan kwanakin da suka gabata, tawagar ta kammala horo wanda kuma a 'yan kwanakin nan aka gama kawo kayayyakin da duk jami'an suke buƙata domin tabbatar da tsaro a surface na ƙasashen IAS. Zama na musamman wanda ya samu halartar shugabanni daban-daban da kuma wakilai na ƙasashe daban-daban har ma da ministocin tsaro na ƙasashen IAS gabaki ɗaya. A ƙasar Nijar, General Salifou Mody shine wakilcin Nijar a wajen wannan babban taron, haka zalika da ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangare a Bamako. A ɓangaren ƙasar Burkina Faso su ma manya-manyan tawaga daga ƙasar ta Burkina Faso sun samu halarta. Ministocin tsaro na ƙasashen IAS su ne suka take ma shugaban ƙasar ta Mali kuma shugaban haɗaka na ƙasashen IAS baya lokacin da yake jawabi na nuna farin ciki da ƙaddamar da wannan babbar tawaga mai matuƙar muhimmanci. Ya bayyana cewa wannan tawaga tana da tasiri kuma yadda aka samar da ita da kuma yadda suka samu horo da suke da ƙwarewa, ya ce ba shakka za su kawo ci gaba, musamman ma yadda aka samar musu da kayayyakin aiki daban-daban kama daga drone da bindigogi ko kuma motoci da manya-manyan kayayyakin aiki wanda ake buƙata. Amfani da wannan kayayyakin zai sauƙaƙa masu jami'an tsaron aiki kuma zai ba su nasara ta wajen tasirantuwa da wannan kayayyakin wajen ganin sun daƙile ko wata irin barazana ta mutane masu ɗauke da makamai. Kuma wani yana nuni da cewa tawagar ta ƙasashen IAS ta samu kafuwa fiye da yadda mutane suke zato. Wasu ƙasashen sun yi sama da shekara 50 da kafa nasu ƙungiyar, amma babu wani abu mai muhimmanci wanda aka ƙaddamar, ko kuma in akwai tawagar ma har zuwa wannan lokaci ba ta da wani tasiri ko ba a san ta ba. Amma a ƙasar mu jamhuriyar Nijar ko kuma a yankin mu na ƙasashen IAS, tawaga ta musamman an ƙaddamar da ita cikin yanayi na birgewa game da kayayyaki na musamman ko kuma mu ce irin na zamani. Kamar yadda muke gani, drone drone da dama aka ba ma tawagar ta jami'an tsaron mai adadin jami'ai 5,000. A ɓangare ɗaya kuma an bayyana cewa akwai wanda suke amfani ta hanyar wato ta amfani da babura, wasu kuma bindigogi wato motoci masu silki wato véhicule blindé da ma wasu manya-manyan kayayyaki wanda ake iya amfani da su wajen tabbatar da tsaro da kwantar da tarzoma. A bisa dukkanin alamu dai nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan harkokin rashin tsaro da tashe-tashen hankula a cikin ƙasashenmu zai zamanto tarihi. Musamman idan muka yi zato kuma idan muka yi diba da irin kayayyakin da aka ƙaddamar, kuma su wannan tawaga ta IAS ko kuma ta jami'an tsaro na ƙasashen IAS za ta ringa aiki ne kawai ba dare ba rana, musamman ma iyakokin ƙasashe ko a wuraren da ake fuskantar barazana. To kenan mun ga adadin jami'an tsaro 5,000 da kuma kayayyakin aiki irin na zamani, wata irin rawa kuke zato za su taka? Ba shakka wannan babban abu ne, abin farin ciki ne da burgewa. Daga ƙarshen taron kuma shi shugaban gwamnati na ƙasar ta Mali kuma shugaban ƙasashen IAS ya yi bikin damƙa tutoci na yaƙi ga jagorori da kuma kwamandoji na su wannan ƙasashen domin ci gaba da fafatawa da duk wasu masu tsaurin kai da kuma tabbatar da cewa an daƙile kowace irin barazana da yake akwai a wannan yankuna. Yanzu dai nan ɗan ƙaramin lokaci kaɗan wannan tawaga za ta shiga cikin dazuzzuka domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Nan kuma yanda ita tawaga ce ta jami'an tsaro na ƙasashen IAS bayan da aka kammala taron suka samu fitowa daga wato sansanin da aka kammala taro. Inda wasu daga cikin shaidun gani da ido suka ƙaddamar da wato suka samu suka ɗauki wannan bidiyon. Kamar yadda muke gani dai kayayyaki ne daban-daban, musamman ma irin wasu babura na musamman wanda jami'an za su iya amfani da su wajen samar da zaman lafiya, musamman ma a wuraren da wato babura masu taya ɗaya ba su da daɗin bi ko kuma suke shan wahalar bi. Saboda haka sai mu kalli bidiyon.